Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka aika, a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne, dole ka shawo duka. A zai ci da addini, kuma ya ci da addini, ya burudin zamani, lamarin launi-launi. Ci da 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 ci ya ci da addini. Ya ci da addini, ya ci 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 da addini. Ci da addini.
Alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, mai gida.
Ya aka yi?
Da addini.
Mai gida, me wannan? Wannan wace iriyar shiga ne? Kai, mai gida, bana gane maka. Yau ka shigo min da gemu daban, gobe ka shigo min babu gemu. Wai kai in gane rikida kake yi ne ko kuwa? Haba mai gida. Anya, anya kuwa? Kai mutum ne kuwa?
A ras kuwa.
Kalli wani allo?
Ke, ki kiyayi kanki, wannan ne kice ki ga wani allo?
Haba mai gida. In allon ne a shigo da ƙarami mana.
Ke, kin san mutuncin wannan allon kuwa? Ginshiƙin Ƙur'ani yana cikin nan. Alif lamin ce a rubuce nan gaba ɗayanta. To bari in gaya miki, da wannan allon, da wannan shigar, da wannan gemun, da wannan naɗin, da shi nake cin abinci. Idan ba wannan ko ke ba za ki zauna a nan gidan ba. Kuma bari in gaya miki, in dai za ki rinka binciken me nake yi, yaya nake, sai dai idan ni in koma matar ke ki koma mijin, ni sai na zauna ke ki fita ki je ki nemo mana abincin da za mu ci, tunda ba ki da mutunci. Tunda
Ai na ga abincin daga gidanmu ake kawowa.
daga gori za ki mun? Dama haka kike fitsararriya? Sanda kika shigo gidan nan shiru shiru, magana ma ba kya iya yi, ashe za ki tsefare? To bari in gaya miki, ke ce baki san waye ni ba. Yadda kika san in wanke in tsoma biyar, in tsoma goma, in sa riga in wanke ta in yarda ita in ta tsufa, haka nake wa mata. In baki sani ba yau ki sani, ki kwana da shirin wannan. Eh? Fice ki je ki ɗauko min wannan mukulli in je ki ɗauko mukulli.
Gaskiya mai gida sai ka gaya mini, in ba ka bayin tafiya ta gidan.
Bari in shigo in gaya miki, in na shigo ai za ki je.
Waye ne? Waye ne?
A'a, Zainab, lafiya? Zainab, me ya faru?
Mummy.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mummy.
Me haka a jikinki?
Mummy, ban san haka aure yake ba daman ba.
A'a, inna lillahi, mun shiga uku, jikin ma zafi. Me ya faru? Duka ne haka?
Ban gane kan mijina ba.
Ya Rasulullahi, me ya faru? Gaya mun.
Kullum zuwan min yake yi da kamanni daban-daban.
Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi.
Yau ya zo min da gemu, gobe babu sai gashin baki.
A'a.
Jibi ya zo min a make.
Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, mun shiga uku. Duka ne haka?
Kai, kai, wane ne? Wane ne kuka ne?
Baban Zainab, kaga Zainab. Kaga Zainab, baban Zainab.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka
Ni zaki wa rashin mutunci. Ni zaki wa rashin mutunci. Ni zaki wa rashin mutunci. Ni zaki wa rashin mutunci.
Ya buru.
Zaki wa rashin mutunci. Wa zaki wa rashin mutunci? Ni zaki wa rashin mutunci. Me yasa a garin nan? Ni kai Zo nan. Billahi lazi ki dawo. Allah ki dawo. Ba za ki dawo ba ko? Ni za ki ce kin ji bakina ina warin taba? Ni za ki gaya wa ina warin taba bakina? Duk burushin ɗin nan da nake na makilin ki dawo na ce.
Ci da addini. Ci da addini.
Sai na nakasta ki, sai na sabauta ki. Zo nan. Zo nan. Zo nan. Zo nan. Zo nan. Ba ki da mutunci dama. Ni za ki wa wulaƙanci? Kin ga mutane shine kika langwabe ko?
Malam, me faru?
Shine kin ga mutane kika langwabe ko?
Haba malam, tsakiya mutane na ta tafiya, tsakiya ka dinga dukan mace.
Kai amma baka da mutunci wallahi. Wallahi baka da mutunci. Ka san me taimun?
Haba malam, ni ka sa wallahi na ɗauka irin ƴan kwacen wayan nan ne suka biyo ta.
Haba malam.
Daga shago na fito na bar cinikin.
Ka san me taimun?
To me taimaka?
Sai ka tambaye me taimun. Sai taimun ina warin taba.
Amma a gida ba za ku kashe ba sai kun fito kan
Dan girman Allah ku sansana ni.
Haba Haba malam.
Malam, Allah sai kun sansana ni.
Ya kamata ku yi.
Zo ka sansana ni.
A gida ya kamata ku yi.
Sallah ka bari.
Ka bari mana.
Da hukuma ta ganka ai wallahi ta kama ka. Kan titi kowa na gifta kana dukan mace.
Na da keta, na da keta. Matar ka ce?
To
Ko kai ka aura min ita?
Sai aka ce kai ka da keta.
Na da keta na ce. Ko za ka rama mata? Ka rama mata.
Amma
Malam, malam, malam. Ai bai kamata ba.
Ka rama mata. Ku rama mata.
Mu ba za mu rama mata ba. Amma hukuma ta rama mata.
To ko kun hana na da keta. Allah ya kai mu gobe ta tafi gidansu.
To aran ma gwara dai in an je gidan an yi biko.
Ko ɗinki na taɓa kai ma ba harka ko nake shiga ba yelo tela. Ba na shiga harka kowa da ka ganni nan. Kuma in ma kun kora ta, ai Allah zai kai mu gobe.
Tafi gida, tafi. Tafi gida.
To da ka kora ta gobe ma gida za ta tafi.
To aran ma ai gwara ta je gidan ya so an muku suru a can ai. Ya so an muku suru a can ai.
To gobe za ta tafi gidansu. In je ne na aure ta.
Kan titi.
Amma kan titi bai kamata ba.
Ka sa na ban ma shago na ni ana saka ai mun sata. Bari na je.
Allah ya Allah kiyaye.
Sha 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 kawai. Eh naji, naji.
A guje dai gaba.
Allah Allah mutane suke in masifa ta afku kowa sai ya fito. Kowa sai ya fito sai a zo a samu a gaba. To gobe za ta bar gidansu. Shikenan ba ni da kwanciyar hankali a gidana. Sai matata ta zo ta riƙa sansana ni ko ta ce wace sana'a nake, wai warin taba nake. A
Rayuwa yau ta ruɗe yana ci da
Ina rasa ma me zan ce gabaki ɗaya da wannan al'amari. Abu dai bai yi daɗi ba jiya.
To ya za a yi? Ai ba a tara sani ba Allah. Ni ma na san haka za a yi zan yi ne? Al'amari ne ya riga da Allah ya kaddaro haka za ta faru za ta faru bayan da za a yi sai dai a yi haƙuri.
Ga shi nan ma zuwa.
Duka. A zai ci da addini kuma ya ci da addini ya buruɗin zamani lamarin launi launi.
Abin da kika yayi kyau. Ke ɗauki yariya ɗan nan gida, ke je kin haɗa kin kai wuri kin sai da ita, kun haɗa baki don cin mutunci. Abubuwan da muka yi a nan gidan kin sani. Ina karɓar fansho, ba abin da nake da fansho da zaman kaina nake. Ki gaya mata abin da ake yi mana. Fansho ake ɗauka ake aikawa gidan, yana kashewa da shi, yariya ma yana hata da abinci. Ki sami ta dinga duka. Kina zai kin zauna kin yi da bas, kina zauna abinki.
Haƙuri za ka yi baban zai.
Kina ba za ki wofi.
Haƙuri za
Daga maƙotanku har gidanku har komai naku zan tumur ba za ku yau. Mutanen banza mutanen wofi.
Kai baban Zainab, maganganun da kake gaya min ya ishe ni. Saboda neman abin arziki shine yanzu ni za ka yi min na tsiya ji nake iya taka rasa miji ta yi kuma na zo ne hanyar auren an yi auren kana muna kuma yanzu dan abu ya lalace za ka zo kana gaya min magana ni ma fa na iya masifar wallahi ba soja ba ko ƙarfe ne kai wallahi daidai nake da kai. Tsohon banza tsohon fi kana takamar kai soja ne ni fa na hula ce na fi karatu mutunci wallahi.
Rayuwa yau ta
Haƙuri za ka yi.
To ki je ki rubuta.
Hankalinka ba ɗaya da ita ba. Ka rabu da ita.
To ki je ki rubuta an dai an ga gawanta ma ni ne. Wannan an gawanta ni.
Haƙuri za ka yi. Haƙuri za ka yi. Allah ya huci zuciyarka.
Haka ne ta fara da
Abu dai ya riga ya faru. Abu ya riga ya
Kina ga miki maganar da ki sani ba. Kada ta fara da bawa na mamaki.
Haƙuri, haƙuri za ka yi. Ni dai haƙuri zan ba ka.
Shage.
Lamarin haka ne dole ka shawo duka.
Muna cikin wani hali na rayuwa na kunci. Kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, dalilin guda ɗaya ne, barin Allah da muka yi. Allah ya ce idan muka bar shi sai ya bar mu ya haɗa mu da shugabanni wanda za mu shiga cikin ƙaƙa na kayi na rayuwa. Kuma duk wanda ya ce zamani ba Allah ba ne, ƙarya yake.
Allah shine zamani. Zamani na Allah ne, lokaci na Allah ne. Abin yana daga gare mu, don haka ba na jin tsoron kowa, ba na jin tsoron uban kowa.
Malam, wa ya baka izinin ka shigo kasuwa ka dinga yin wa'azi? Ina shaidar ka ta izinin an baka ka shigo kasuwa ka yi mutane wa'azi a nan?
Ko ba ka ji? Shi da addini.
Ina shaidar izinin ka zo ka yi wa'azi a cikin kasuwa ka tara mutane?
Ni ai almajiri ne, kuma kowa ya riga ya san almajiri yana da doka ne. Ni ba abin da na karanta, ni fa ba aikin ku nake na constitution ba. Eh, ba aikin ku nake na constitution ba, aiki nake na addini. Yawwa, aiki nake na addinin musulunci.
Dakata, ba ka ji abin da aka faɗa a gidan rediyo ba? Duk wanda zai zo ya wa'azi sai ya je ya karɓo wannan takardar shaidar izinin an amince maka zo ka yi wa'azi a kasuwa. Ina taka?
To ni ai an tantance ni, ai da kaɗin ne ban karɓa ba.
An tantance ka, kan ne ba karɓa ba. To mu je yanzu ka karɓa ID card ɗinka a police station.
In je ina?
Police station.
Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Walillahi alhamd! Allahu akbar! Na yi gamo da masu baƙaƙen kaya. Allahu akbar! Allahu akbar na saduda! Allahu akbar na saduda! Allahu akbar na saduda!
Komai in ka shuka a dole ka girba abinka. Komai in ka aika a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A zai ci da addini.
Lafiya, me ya faru?
Kuma ya ci da addini, ya buru ɗin zamani.
Dama sai da kuka gaya min, sai da kuka gaya min, kuka ce duk abin da zan yi in ke tuna Allah.
Haka ne. Ka sa abin da nake so da kai, kaga duk maganganun da nake ga maka gashi na so ma zuwa ko abin da nake so da kai yanzu, ka je ka dawo da matarka, ka je ka ba malam haƙuri, ka koma makaranta ka dinga karatu, kai ladafi da biyayya, yi na yi bari na bari, kawai in kana son haƙura.
Kin san abin da aka yi min a tere na wulakanci a kasuwa sai ka ce ɓarawo. Ya to ko sarki na zaga za a yi min haka.
Ai in ka zagi sarki ka mutuwa za ka yi, wallahi kashe ka za a yi mur. Fita ni kaka tara mun jama'a.
Ko ba ka ji? Shi da addini.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai! Makota suna jin mu. To Allah ya sauwaƙe, Allah ya kiyaye. To ko ni ma kukan zan yi ne mu zama biyu. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga irin ta nan. Ga irin ta nan, bari bari bari. Ka ji bari. Ka je ga su da duk an gwaggwabje ka. Yanzu kuma yanzu in jinya ko ni zan jinya ko matar ce za ta yi jinya, ni ban san wanda zai jinya ba daga ciki. Gara ka je ka dawo da ita ta yi jinya ta, ni ba zan iya ba.